Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce rundunar ta kama mutane 873 kan laifin lalatawa da sace dukiyoyin jama'a da na gwamnati a lokacin zanga-zangar yunwa da aka gudanar a faɗin ƙasar. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a lokacin ganawarsa da 'yan jarida. A iya bayanan da muke da su zuwa yanzu, ba mu da rahoton asarar rasa rai a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar, in ji shi. Dan za a iya tunawa, iyalan wasu matasa aƙalla uku da aka kashe a lokacin zanga-zangar, ciki har da wata budurwa da ake shirin ɗaura mata aure. 'Yan uwan waɗanda aka kashe ɗin sun kuma yi zargin 'yan uwansu sun rasa ransu ne sakamakon harbi daga jami'an tsaro, musamman ma 'yan sanda. Iyalan waɗanda suka rasun dai sun bayyana damuwarsu bisa yadda zanga-zangar da aka shirya ta lumana ta yi ajalinsu, inda suka buƙaci a bi musu haƙƙinsu. Zanga-zangar lumanar dai ta rikide zuwa tarzoma ne bayan da ɓata gari suka ƙwace ta, suka riƙa fasa wurare suna sace-sace tare da jikkata mutane a sassan jihar. An yi ɗauki ba daɗi tsakanin ɓata gari da jami'an tsaro a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano da sauran sassan jihar, inda aka kama masu zanga-zanga sama da mutane 100. Ƙazancewar lamarin ya kai ga gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 kafin daga bisani a janye dokar.